Barka da shigowa tashar India Hausa Recap.
Danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa.
Domin samun sabbin fina-finai. Ba Kaki. Ba Kaki kayataccen kafce ne da kamfanin Sultan Film Factory masu burbuɗan fassara suka fassara muku shi. Ba Kaki kayataccen labari ne akan wasu gwarzayen jarumai guda biyu. Sai dai jaruman naka 'yan uba ne wanda ba sa ƙaunar juna, shi kuma ɗayan jarumin ya rasa mahaifiyarsa ne tun yana ɗan mitsitsin yaro, sannan ita kuma uwar ɗayan ta cusa wa ɗanta tsanan ɗan uwan nashi a cikin zuciyarsa. Hakan ne ma ya sa ta tarkata ɗan nata sakamakon faɗan da suka yi da mahaifin shi jarumin, ta tafi da shi wani kasan. Kwatsam wata rana bayan tasowarsu, shi kuma wannan ɗan uwan ya tafi garinsu ɗan uwan nashi neman aikin yi. Sai dai ya yi nasarar buɗe gidan kankara, wanda kuma wani boss ɗin ya zo ya fake da gidan kankaran yana sa miyagun ƙwayoyi da kuma cocaine a cikin kankara. Sai dai jarumin bai ji ya gani ba, kuma bai san ma ana safaran cocaine da ƙwayoyi a cikin gidan kankaransa ba. Dan uwan nashi ɗayan, yayin da ya bar garin ya koma jami'in ɗan sanda, ya zo ya kwamishe shi ya kai shi prison ba tare da ya aikata wani laifi ba. Bai tashi gane kuskurensu ba ɗan uwan nashi jami'in ɗan sandan, sai da boss ɗin ya zo ya sheke shi. Kafin ransa ya fita yake gaya wa ɗan uwan nashi ɗan uba, ya ce masa, "Kadda ka yi kasa a gwiwa, ka ɗaukan mun fansa, ka tabbata ka kawo ƙarshen wannan miyagu da suka maka sharri har na kama ka na kai ka cikin kurkuku. Wannan zunuban nawa ina son ka wanke su da jinin wa'annan gagaruman masu laifi." Tabbas wannan kafce na kunshe da cakwakiyoyi fim wanda na furta a baya. Recap kaɗai ba zai wadatar maka ba, kai dai nemi naka kayataccen kafce na fim ɗin Ba Kaki na kamfanin Sultan Film Factory masu burbuɗin fassara suka fassara muku shi. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap TV. Masoya, ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan canar tamu mai albarka don sanar da ku masoya da zarar mun.